Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Talata, wanda a cikinsa za a ji cewa an ƙara samun mutanen da cutar Ebola ta halaka a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda yanzu cutar ta bazu fiye da yadda aka yi tsammani. Shugaba Putin na Rasha zai kai ziyara China 'yan kwanaki bayan Donald Trump na Amurka ya je China ziyara. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta bayyana sace ɗalibai da malamai da jami'an makarantu da aka yi a jihar Oyo da kuma jihar Borno da cewa abin kunya ne ga ƙasa da kuma mummunar gazawar tsaro.
Kamata gwamnati in za ta fita ta yaƙi mutanen, ta yaƙe su da karfinta, ta yaƙe su da duka zuciyarta, ta yaƙe su da duk wani abin da ta mallaka. Su gane da cewa akwai gwamnati a ƙasa. In ba haka ba za a ci gaba ana cutar 'yan ƙasa. Shi yasa 'yan ƙasa ma suna gan kamar babu gwamnati.
Burin Arsenal na ɗaga kofin gasar Premier a bana na dab da tabbata, ko a yau in ba sammatsi ba.
Muna ƙoƙarin kaiwa ga wata nasara ne wanda muka rasa ta shekara 22. Yau muke so mu same ta domin min bawa mara kunya.
Duk wani ɗan Arsenal bana ya kwantar da hankalinsa. Insha Allah Premier ta mutuna ana cewa ba ma kaiwa ba ma iyawa, to Allah ya kai mu lokacin da za mu iya.
Akwai wasu rahotannin a shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a duk lokacin da ta faɗaɗa bincikenta akan ɓarkewar cutar Ebola a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, sai ta gano shaida cewa lallai cutar ta bazu.
What is also worrying that it has moved to densely populated area.
Wakilin BBC ya ce wani kuma abin damuwa shine a yanzu cutar ta bazu zuwa yankin da ke da yawan jama'a sosai. Hukumomin ƙasar ta Congo dai sun ce a yanzu mutanen da cutar ta halaka sun kai sama da 130, kuma ana samun ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar. To amma kuma gwamnatin ƙasar ta ce akwai jami'ai da ke aiki ba dare ba rana domin gano waɗanda ake ganin sun kamu da cutar ko kuma sun yi mu'amala da waɗanda suka kamu da ita. Hukumar ta lafiya dai ta buƙaci da jama'a da kada su firgita. WHO ɗin ta ce tana ƙoƙarin ganin ta daƙile bazuwar cutar ne ta hanyar takaita zirga-zirgar jama'a da kuma faɗakar da mutane kan jana'izar waɗanda suka rasu ta hanyar da ta dace don gudun wato yaɗa cutar ga wasu kuma. Fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta fitar da wani bidiyo na jawabin shugaban ƙasar Vladimir Putin da ya yi ga al'ummar China kafin soma ziyararsa zuwa ƙasar ta China a Talatan nan. Ziyarar za ta kasance ne 'yan kwanaki bayan da shugaban China Xi Jinping ya karɓi bakuncin shugaba Trump na Amurka. A jawabin da ke cike da yabo da koɗa jagoran na China, Mr. Putin ya bayyana godiya ga mutumin da ya kira babban abokinsa na tsawon lokaci. Ya ce alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta kai matakin da bata taɓa kaiwa ba. Da yake zayyana abubuwan da suka cimma, Putin ɗin ya nuna cewa alaƙar su mai muhimmanci na taka rawa wajen abin da ya kira daidaita al'amura a fagen siyasar duniya da sauran al'amura. Yankuna da dama na ƙasar Rasha sun ce sun fuskanci hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi na Ukraine. Magajin garin Moscow ya ce sun yi nasarar kakkaɓo huɗu daga cikin irin waɗannan jirage da aka hari babban birnin da su. Can a yankin Yaroslavl na arewa maso gabashin ƙasar, gwamnan yankin ya sanar da hare-haren jiragen da ya bayyana na abokan gaba Ukraine. Ya ce an kai ga dakatar da motoci da sauran ababen hawa a kan titin da ya nufi Moscow, sannan kuma ya buƙaci jama'a da su guji bin wannan hanya. Can ma a yankin kudu maso yamma na ƙasar a kusa da iyaka da Ukraine, gwamnan Rostov ya ce sun kakkaɓe hare-haren jiragen wato irin waɗannan jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne za a fara zaman kwana 3 na sauraron tuhumar da ake yi wa tsohon shugaban gidan yarin Libya da ya ƙaurin suna wajen azabtarwa a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague na Netherlands. Ana zargin Khalid Muhammad Ali Al-Shehri da laifuka 17 na gallaza mutane da kuma laifukan yaƙi da ake zargin ya aikata a gidan yarin Mitiga da ke kusa da babban birnin ƙasar ta Libya Tripoli a tsakanin shekara ta 2015 da 2020.
A panel of judges will be seeking to establish whether the charges facing
Wakilin BBC ya ce alƙalai za su duba su ga ko laifukan da ake zargin Alhishri da su sun kai yadda za a iya ci gaba da shari'ar ko kuma a yi watsi da ita. Mr. Hishri dai shine mutum na farko da ake zargi a rikicin da ya kai ga hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi a 2011, wanda zai fara gurfana a gaban kotun ta duniya.
India ta ƙara kuɗin man fetur da na man gas na dizil a karo na biyu cikin mako ɗaya domin rage wa gwamnati nauyin tashin farashin. Ƙarin dai da bai kai kuɗin ƙasar a rufi ɗaya ba, ƙasa yake da abin da gwamnati ta sanar ranar Juma'a, to amma kuma duk da haka ƙarin zai iya tashin farashin kaya da ayyuka a ƙasar ta India, wadda ita ce ta uku a duniya wajen sayan mai daga waje. Ƙasar ta kasance ta ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya na ƙarshe da suka amince da ƙara farashin makamashi. Gwamnatin Prime Minister Narendra Modi ta buƙaci 'yan ƙasar ta India da su riƙa alkinta mai. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Rasha Vladimir Putin zai kai wata ziyara China don gana da shugaba Xi Jinping ƙasa da mako guda bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara zuwa China. A wani hoton bidiyo da aka fitar na jawabinsa gabanin ziyarar tasa da yake cewa alaƙar da ke tsakanin China da Rasha ta kai matuƙar ƙololuwa abokan da wato kamar yadda ya bayyana a tsakaninsu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Bidiyon da shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ke jawabi, an jiyo shugaban ƙasar na Rasha na cewar ƙasarsa da China abokan juna ne ta fuskar tattalin arziki da siyasa da harkokin da suka shafi tsaro. Ya ce ya ƙagu ya shiga tattaunawa kan ƙara yawan mai da iskar gas da suke siyarwa ga wanda ya bayyana da abokinsa wato Mr. Xi. Ana sa ran za su tattauna kan shimfiɗa sabon bututun mai daga Rasha zuwa China. Tun bayan da shugaba Putin ya ƙaddamar da kai hare-hare Ukraine, Rasha ta koma dogaro da tattalin arzikin China. A ɓangaren China kuwa, hakan wata dabara ce ta samar da daidaito, musamman bayan wata ziyarar kwanaki da shugaban Amurka Donald Trump ya kai ƙasar a makon da ya gabata. China dai na son tabbatar da ta daidaita alaƙarta da Turai, sai dai kuma cikin hikima Rasha ce babbar ƙawarta. Mr. Xi Jinping na son ya kasance yana da alaƙa mai kyau da kowane ɓangare.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar Kan ta yi Allah wadarai da sace ɗalibai da malamai da jami'an makarantu yayin hare-haren da aka kai makarantu a yankunan wato jihar Oyo da kuma Askira Uba a jihar Borno. Kan dai ta bayyana lamarin a matsayin abin kunya ga ƙasa da kuma mummunar gazawar tsaro. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar na arewacin Najeriya, ya kuma min ƙarin bayani ta waya.
Ya zama abin bakin ciki, ya zama abin damuwa gare mu da kuma duk wani da yake son ya gani ƙasa ta ci gaba. Shi ya sa mun yi Allah wadai da abin da ya faru. Mun gan shi ma abin kunya ne, abin bakin ciki ne a ce har yanzu irin wannan sace-sace da kashe-kashe da ake wa mutane ya ci gaba ba a iya magance shi ba. Mun lura irin abubuwan nan in mutane sun ci gaba suna shiru ba su yi magana ba, ya nuna ma su ma sun goyi bayan abin ya ci gaba. Shi ya sa muna kira ga gwamnati a ɗauki ƙwararrun matakai. An daɗe ana ce an yi Allah wadai, an daɗe ana ce an kashe kaza ai, amma mutane har yanzu ba a daina kashe su ba, ba a daina satan mutane ba. Yara su bar gida idan sun je makarantar neman ilimi a ce ba su dawo ba, an sace su, ko malami ya bar iyalinsa a gida ya je koyar da yara a ce an sace shi har an kashe shi. Yaushe ne jama'a za su samu hutun wannan? Shi ya sa mun nuna bakin ciki da damuwa.
To amma ita gwamnati kamar tana nuna cewa ai tana iya bakin ƙoƙarinta. Kuna ganin ba ku gamsu ba da irin abubuwan da ita gwamnati take yi?
A gaskiyar da ke ciki shine mun sani gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma abubuwan da suke faruwa ya nuna da cewa a ƙara, domin in ana so a riƙa ce ana iyakace ana iyakace ƙoƙari, sai gashi kuma kisan ba a daina ba, kashe-kashen ba a daina ba, sace mutane ba a daina ba. Kaga ya nuna da cewa ko ƙoƙarin bai yi daidai ba, ko kuma a sake duba wani irin ƙoƙari ake magana. Ƙoƙarin magana ne ko ƙoƙarin kama wanda suke kashe mutane ne ko ƙoƙari, domin wani ƙoƙari da ana ce ana iyakace yana iya yiwuwa shine ƙoƙarin da mutane suke so. Don yanzu kamar iyalan waɗannan abin da ya shafe ka je ka ce musu ana iyakacin ƙoƙari, ba za su gane ba.
To yanzu me kuke so ku gani ita gwamnati ta yi a kamar musamman irin su waɗannan makarantu?
A matsayin mu na ƙungiya da kuma yadda mun san ƙasarmu, mun san ba shi yiwuwa ce gwamnati tana ko'ina tana kowane makaranta. Amma gwamnati tana da halin sanin abin da zai faru ko kuma ta wurin da ke asiri. To a koma a yi aiki da shin In an samu labarin leƙen asiri ko tsaro, a ɗauki mataki, ba sai ya faru kamun ana ta kuka ana ta ce wani abu ba. Gwamnati tana da hanyar da za ta magance wannan. Kai, bari mu faɗa wa juna gaskiya. Duka duka 'yan ta'adda da suke Najeriya wallahi ba su wuce 20,000 ba in sun kai haka. Gwamnati in tana so ta kare da mutanen nan za ta gamar da su kuma za a daina wannan haukan. Abin da ya sa an kasa daina wannan haukan ana yin shi shine yawanci wanda ma aka kama su, me an gama an yi da su. Ƙarshen ma za a ce da ta sun tuba ne ma an sake ciyar da su da abinci da dubban kuɗin jama'a. An san sa masu a tufafi, an sa su a talabijin. Ba wani abin kirki da an yi. In ma an kashe ɗaya ne daga cikin shugabansu daidai ne, yana da kyau, amma bayan an kashe shi sai me an biyo baya? So kamata gwamnati in za ta fita ta yaƙi mutanen, ta yaƙe su da ƙarfinta, ta yaƙe su da duka zuciyarta, su gane da cewa akwai gwamnati a ƙasa. In ba haka ba za a ci gaba ana cutar 'yan ƙasa. Shi yasa 'yan ƙasa ma suna gan kamar babu gwamnati.
Reverend John Joseph Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan a reshen Arewa kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan bindiga a garin Jangebe da ke ƙaramar hukumar da lamarin ya shafa har da wani hakimi da Amir Alhaji na ƙaramar hukuma ta Talatan Mafara da wani jami'in ƙaramar hukuma da ke cikin waɗanda aka yi awon gaba da su. Ga rahoton Imam Saleh.
Wasu mutanen garin da na zanta da su sun shaida mani cewa 'yan bindigar sun cimma mutanen ne yayin da suke shirin fita daga garin na Jangebe kan hanyarsu ta Mafara a ƙoƙarinsu na zuwa Saudiyya da zummar sauke farali. Wannan mutumin da muka sakaye sunansa ya min ƙarin bayani.
Suna fita garin Jangebe sai ga waɗannan ɓarayin sun tare su, sun buɗe musu wuta. A nan take shi wannan mahaifin namu wanda yake hakimi ne, Allah ya karɓi rayuwar shi a nan wurin. Su kuma sauran da suke shi kansila mai ci da sauran al'umma suke cikin motar su kwashe su zuwa daji. Daga cikin su dai bayan sun halbi shi wannan Amirul Hajji na Mafara, Allah ya tsiratar da shi a nan dai sun harbe shi ga hannu, yanzu haka an kwashe shi zuwa asibitin Mafara, yana can yana karɓar jinya. Kullum sai sun kawo mun jiran mikiya na su kashe wani, su kwashi wasu, su ɗauki wasu. Wannan masifa muna cikin ta, don girman Allah a kawo mu ɗauki a wannan gari namu na Jangebe domin mu samu sauƙin rayuwa, al'umma su samu sauƙin rayuwa daga cikin matsalolin da muke a ciki.
Shi ma wani mazaunin garin da na zanta da shi ya shaida mini yadda suka samu labarin faruwar lamarin.
Ina wata makaranta da nake aiki, na taso ko na zo sun inda muke zama sai aka gaya man cewa ai sun je hanyar za su raka shi wannan Amiru Alhaji ɗin zai je aikin haji, ga abin da ke faruwa an tare su. Dan ko da muka rita ba mu da labarin ma shi hakimi ɗin gaskiya an kashe shi. Mu mun je ne da shi Amirul Hajji dan ya samu ya escape ya shige wani kangon gida inda suka kore mutane, yana waya cewa don Allah zo a taimaka mashi, gashi nan sun harbe shi. To mu mun je da niyyar mu dan bashi abun nan a kai shi asibiti. Muna zuwa ƙauyen sai muka tarar da shi hakimi gagawa shi an ɗauko. Suna halbin su tun daga nesa, haka yayi ta ƙoƙarin ya samu ko da zai gudu, sai suka biyo shi kan babur. Suka biyo su, ko da motar ta dai kai inda ta tsaya sai suka fito. Shi har sun ja shi su je shi daji, ya ce shi gaskiya ba zai je ba. Shi ne dalilin da yasa suka harbe shi.
To sai dai a cewar mutanen garin na Jangebe, matsalar tsaron ta riga ta zamar musu alaƙaƙai, la'akari da yadda 'yan bindiga ke yawan kai musu hari a baya-bayan nan.
Wallahi babu dare babu rana. Dan wannan hakimi ɗan uwanmu ne kuma abokinmu ne, kwana ɗaya ka raba mu da shi. Yanzu haka halin da muke ciki, 95% na Jangebe noma ya buwaya gare mu. Wallahi an waye gari tahiya ma gebe ɗiban ruwa cikin jin tsoro ake. To kaga wanga abu ba ƙaramin tashin hankali na ba. Dan haka muna nan muna addu'a, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ka tausaya mana ga halin da muke ciki.
Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, sai dai ban ji daga gare shi ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Kamar Jangebe, akwai garuruwa da dama a jihar Zamfara da matsalar tsaron ta yi musu katutu, kuma ko da yake mahukunta na cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen shawo kan wannan matsala, wasu da dama na ganin cewa ƙoƙarin bai isa ba. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 8 na safe saura minti kusan 15 a Ilela da ke Sokoto da a Najeriya da kuma Ilela da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.